Jamus ta yi Allah wadai da amfani da makami mai linzami samfurin Oreshnik da Rasha ta kai hari da su a Ukraine. Wani ɗan bindiga ya kai hari fadar White House ta Amurka. Harin ƙunar baƙin wake ya hallaka gwamman mutane a Pakistan. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi tir da matakin Rasha na amfani da makami mai linzami samfurin Oreshnik wajen kai sabbin hare-hare a birnin Kiev, fadar mulki ta Ukraine. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na X, Mr. Merz ya kira harin da na ta'addanci kuma ya ƙara jaddada goyon bayan Jamus ga Ukraine. Da yake mayar da nashi martanin, ministan harkokin wajen Jamus Joachim Wadephul ya ce amfani da wannan sabon makami na nuna taɓarɓarewar wannan yaƙin da aka kwashe shekaru ana yin shi. A cewarsa, lokaci yayi da za a ɗauki matakin da aka cimma a taron ministocin tsaro na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO na baya-bayan nan. Wadephul ya ƙara cewa taimakawa Ukraine da duk wani abu da take buƙata shine kaɗai zai bata damar yin nasara akan shugaba Vladimir Putin na Rasha. Wani ɗan bindiga ya kai hari a fadar mulkin Amurka ta White House da yammacin jiya Asabar. Mutumin da ba a bayyana sunan shi ba ya buɗe wuta na harbin kan mai uwa da wabi ga jami'an tsaron da ke gaban gidan gwamnati a Washington DC, kuma an tabbatar da mutuwarsa bayan harbin da jami'an tsaro suka yi masa. Wani jami'in 'yan sanda ya ce mutumin da ake zargi da wannan harin yana fama da lalura ta ƙwaƙwalwa, wanda kuma ko a baya akwai dokar hana shi zuwa kusa da fadar ta White House. Shugaban Amurka Donald Trump na a cikin fadar White House ɗin lokacin da aka kai wannan harin, sai dai ba a san ko shi ne aka nufa da harin ba. A baya-bayan nan dai an ga yadda yunkurin karuwar kai hari a kan shugaban na Amurka ya karu. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. A Pakistan, aƙalla mutane 23 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da wasu sama da 70 suka jikkata bayan da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar da bam da ke jikinsa a tashar jirgin ƙasa a garin Quetta a yayin da al'umma ke tsaka da jiran jirgin. Dama dai birnin na Quetta a da ke lardin Balochistan ya daɗe yana fama da hare-haren 'yan tawaye a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Ko baya ga haka, wannan fashewar bom ya yi sanadiyar janyo hatsari inda jirage biyu suka yi taho mu gama kafin daga bisani suka kama da wuta. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya yi kakkausar suka kan wannan lamari da ya janyo asarar rayukan mutanen da basu ji ba basu gani ba. Tuni ƙungiyar da ke fafutukar ƙwato 'yancin kai daga gwamnatin Pakistan ta BLA ta ɗauki alhakin harin, inda ta ce ta auna wani jirgin ƙasa da ke ɗauke da jami'an tsaro. Sarkin Morocco ya yi afuwa ga wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa Senegal 18 da aka ɗaure saboda tashin hankalin da ya shafi wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON da ya gabata. 'Yan wasan Senegal sun fice daga filin wasan domin nuna rashin amincewarsu da bugun fenareti da aka baiwa mai masaukin baki Morocco, wanda ya samu goya bayan suka mamaye filin wasa wanda ya ƙare a cikin ruguntsumi. Amma 'yan wasan Senegal sun dawo bayan wani dogon jinkiri, kuma Morocco ta ɓarar da bugun daga kai sai mai tsaron gida. Senegal ta ci wasan ƙarshe da ci 1-0 bayan ƙarin lokaci, sai dai daga baya an karɓa kambun daga gareta inda aka ayyana Morocco a matsayin wacce ta yi nasara a gasar. A watan Fabrairu ne aka yanke wa magoya bayan Senegal hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan yari bisa zargin tayar da hargitsi. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama, za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. A yi sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Masauraro, barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin takardunku, wanda a yau ni Abdullahi Tanko Bala zan gabatar muku.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku.
Gulbin Rima ya taso tun daga wajen jihar Katsina, ya biyo cikin Zamfara, kuma ya biyo har aka zo garin Rima inda ya samu sunan Rima.
To, tambayar mu ta farko ta fito ne daga masu sauraron mu a jihar Sokoton Najeriya.
Abubakar Tureta da Muhammad Ahmad. Suka ce idan Allah muna so ku ba mu takaitaccen tarihin madatsar ruwan Goronyo da ke jihar Sokoto a Najeriya. Yaushe aka kafa ta? Tuna mika tambayar ga wakilin masu Sokoto Muawiya Abubakar Sadiq, wanda ya dangana da Malam Bala Balarabe, malami a kwalejin koyar da aikin gona ta Umar Ali Shinkafi a jihar Sokoto, ga kuma amsar da ya baku.
Goronyo Dam an ƙirƙiro shi a shekarar 1980, aka kuma ƙarasa shi a 1984 a watan 5, wanda wani kamfani da ake cewa Impresit Bakolori Nigeria Limited suka yi wannan aikin.
Shi wannan dam alal misali ya yanayin girman shi haka da faɗin shi?
Goronyo Dam yana da tsawon kusan kimanin kilomita 12.5 tsawon shi, sannan kuma ƙasar da aka zuba don yin ganuwa ta kai mita 21 tsawonta. Sannan yana iya ɗaukar ruwa kimanin miliyan 980 milimita cubic na ruwa, wanda yake rizabuwarsa tana ɗaukar wannan ruwan haka.
To malam, a ganin ka kamar menene makasudin samar da shi wannan dam na Goronyo?
To alhamdulillahi, an samar da wannan dam domin a tanadi ruwa domin aikin gona lokacin rani da kuma lokacin damina. Wanda yake wannan dam a taƙaice lokacin da aka samar da shi, gwamnatin da ta fara yin shi ta yi shi domin a bunƙasa aikin gona a jihohin Sokoto da Kebbi har zuwa yankin Niger, River Niger. In ka duba duka gonakin da suke yankin tun daga Sokoto, an fara da Goronyo, wani gari da aka ce mai Keta. Ya shigo Goronyo, ya zo ƙaramar hukumar mulki ta Wurno, ya faɗo Kware Local Government, ya bi Silame, ya faɗa a jihar Kebbi, ya shiga garin Argungu, ya shiga garin Augi, ya je Bunza, ya kai har ya kai Bagudo, inda duk waɗannan manoma ne sosai, kuma wannan dam suna amfana da shi lokacin rani da kuma lokacin damina.
Da yawa za ka ji an ce dam ɗin Goronyo an sako ruwa sai manoma suna tafka hasara. Kamar shin tumbatsa ce yake yana cika dole ya ɓalle, ko ku sakin ruwan ne aka yi har su kai su yi yawa?
Da yake kaga an gina Goronyo Dam a jikin gulbin Rima aka datse. Saboda haka gulbin Rima ya taso tun daga wajen jihar Katsina, ya biyo cikin Zamfara, kuma ya biyo har aka zo garin Rima, inda ya samu sunan Rima. Rima River Basin Development Authority aka sami shi gulbin Rima. To sai aka datse wannan wurin a garin Rimawa inda aka yi. Kuma makasudin da kake ji ana sako ruwa ne su yi yawa, saboda ƙarfin ruwan damana da ke zuwa sai su cika shi ya wuce inda ake son ruwa su tsaya. So dole duniya in ba a son ya ɓalle sai an buɗe. In an buɗe kuma, da yake manoma ne mutanen da suke duk gefen gulbin, dare da rani wa damuna suna noma, shi yake sa sai a samu hasarar amfanin gona da yawa, saboda ba za a bari ruwa su ɓalle da kansu ba, dole a buɗe musu hanya su hita. Waɗanda suka yi manoma, wasu za su yi hasara, kuma wasu za su sake noma bayan wannan hasarar ta wuce.
Malam, in na fahimce ka kenan, tumbatsar da yake da ruwa in ba a buɗe shi ba zai iya ɓallewa da kansa ko?
Ƙwarai da gaske, ai duk abin da aka ce an tare, in ya tumbatsa to ruwa biɗan kansu hanya za su yi. To da su biɗan ma kansu hanya su yi ɓannar da gidaje da gonaki da mutane, dabbobi, a yi hasara. To ƙara an buɗe gonakin da annan amfanin gonar su ɗan yi hasara, wasu su yi hasara, wasu su girbe nasu. Ya a ce ya tumbatsa ya hwashe da kai ne, in ya hwashe ba a tare shi.
Ya girman manoman da ke amfani da shi wannan dam domin yin noman rani?
Yanzu in ka duba fes-fes ko kashin farko da aka yi a garin Falaliya da take cikin garin Goronyo, akwai mura hekta 736 waɗanda ake noma rani wa damana, noma ake a garin Goronyo kawai. To ka duba mutum nawa za su shiga cikin hektocin nan su yi noma. In ka biyo Wurno, akwai manoma, kowa manomi ne ƙasar Wurno.
Haka yake daga nan inda ya tashi daga Goronyo har inda ya kai jihar Kebbi Bagudu, za ka samu manoma. Saboda haka ƙiyasta iya adadin manoman da suke amfana da wannan dam zai yi wahala ma.
To malam, amma a 'yan shekaru da suka gabata, bai wuce shekara ina ga 1, 2 zuwa 3 ba, shi wannan dam an ruwaito cewa ruwan shi sun ja sosai, mutane ma suna ta tafiya suna ganowa. Kamar me ake tunanin ya haifar da janyewar ruwan shi?
Ai 'yan shekaru 4 da suka wuce an samu canjin yanayi, kusan kowane gulbi da akwai ruwan shi sun rage. Ruwan da 'yan channels ɗin da suke kawo ma wannan gulbin Rima ruwa, su ma ruwansu ya ragu, sannan kuma ana amfani da shi. Saboda haka ba za a bar noman rani ba, saboda an yi shi don a yi noman rani, sai kuma Allah ya kawo cewa ba a samu damuna mai.